Sarautar Mutuwa, littafi na 12 kuma babi na ƙarshe. Ku danna subscribe a tashar Al'amarin Duniya TV domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Al'amarin yaro Imran kuwa, tun sa'ad da ya ban kwana da Hadima Khadijat bayan ya kammala bata labarin abin da ya faru tsakaninsa da matsafi Shamlul a cikin kasuwa, sai ya shiga kimtsa cikinsa. Bayan ya kammala ne, sai Hadima Khadija ta bayyana a gabansa, suka gabatar da sallar isha'i. Bayan kammalawa ne ya kwanta bacci domin huce gajiyar da ke tare da shi. Kashe gari tun da duku-dukun safiya fada Sarki Ladiya ta cika ta batse da jama'a, maza da mata, yara da manya. Domin a yau ne aka samu labarin cewa Sarki Ladiyas zai ba da umarni a sanya Sarki Lazuwar a cikin ɗakin duhu domin ya samu nasarar tsallake matakin gasa na ƙarshe wanda zai ba shi damar kasancewa ɗaya daga cikin dakarun da za su tsari lafiyar sarki. Bayan jama'a sun hallara kuma Sarki Ladiyas ya hakimce bisa karagashi cikin ado na keta raini, sai aka hango sarkin yaƙi da Rusi ya shigo fadar da ɗansu dakaru tare da Sarki Lazuwar ɗauke cikin ɗaure cikin sarƙa. Sai da jama'a suka yi arba da Sarki Lazuwar, sai fadar ta kaure da shewa da ihu. Sai da sarkin yaƙi ya gabatar da Sarki Lazuwar sannan fadar ta shiru tamkar mutuwa ta kawo ziyara. Sarkin yaƙi ya fuskanci mutane bayan ya yi gyaran murya ya buɗe baki ya ce, "Ya ku jama'a wannan fada mai albarka, ku sani cewa ba komai ta muka tara ku a nan ba, ba komai sanya muka tara ku a nan ba, sai domin a yau ne mai girma Ladiyas ya bayar da umarnin a saka jarumi Lazuwar a cikin ɗakin duhu domin ya gwagwarmaya da miyagun halittun da ke ciki, kuma idan ya samu nasarar tsallake matakin zai zama ɗaya daga cikin masu tsaron lafiyar mai martaba sarki." Sa'ad da sarkin yaƙi da Rusi ya zo nan a zancen shi, sai fara ta sake ruɗewa da shewa a karo na biyu. Daga bisani sarkin yaƙi da Rusi ya umarci waɗansu dakaru mutum 50 suka wangame wata makekiyar ƙofa da ke jikin bangon fadar. Take makeken ɗaki ya bayyana mai ɗauke da waɗansu irin nau'ikan halittu dangin kuraye, zakuna da macizai. Cikin hanzari dakarun na daban suka ɗauki Sarki Lazuwar suka jefa shi zuwa cikin ɗakin, sannan suka sanya kwaɗo suka rufe ruf. Sa'ad da Gimbiya Mashilira da ke sanye da kayan dakaru a tsaye gefe guda a bayan sarkin yaƙi da Rusi cikin ɓadda kama ta ga an sanya masoyinta Sarki Lazuwar a cikin ɗakin duhu, sai takaici da baƙin ciki suka mamaye zuciyarta. Ta ji kamar ta ƙwalla ƙara, amma sai ta danne zuciyarta. Kasancewar masoyinta a cikin wannan hali wajibi ne, domin hakan ne zai sa ya samu saduwa da baiwa Sharifa da za ta taimaka masa wajen mallako abubuwan da su warkar da shi daga sihirin da abokin gabar shi ya yi mashi. Sai kawai ta shiga yi masa fatan alkhairi da samun nasara, amma har yanzu hankalinta a matuƙar tashe yake. Dan fa aka fara kallon kallo tsakanin Sarki Lazuwar da halittu kuraye gami da waɗansu irin macizai masu kawuna biyar. Duk da kasancewar Sarki Lazuwar jarumi kuma gwarzon mayaƙi, amma sai hankalin sai da gunzuma ainun, domin a tsayar rayuwarsa bai taɓa jin halittu masu kwarjini da ban tsoro tamkar su ba. Tsawon daƙiƙa 50 halittun na zagaye Sarki Lazuwar, daga bisani ne kawai suka gurnani suka ɗauke zuwa kan shi suna kai masa cizo gami da yakushi. Macizan kuma na kai masa sara gami da furzar da dafi daga bakunansu cikin baƙin zafin nama da ya wuce hankali. Shuka Sarki Lazuwar sai yawan yana zille musu tare da gocewa hare-haren su halittun cikin juriya da bajinta. Sai da sa'a ɗaya ta shuɗe ana cikin wannan ɗauki ba daɗi ba tare da ɓata lokaci ba. A daidai wannan lokaci ne halittun suka fara galabaitar da Sarki Lazuwar, ya zama cewa baya iya mayar da martani sai da ƙoƙarin kare kanshi. Ana cikin wannan yaƙin ne ɗaya daga cikin zakunan ya yakushe Sarki Lazuwar a cinye shi ta hagu. Take inda ya yakushe shi ya haddasa wani ƙaton rauni. Sarki Lazuwar ya kurma wawan ihu sakamakon tsananin zafi da zugin da ya ji. A daidai lokacin jini ya kwaranya. Kafin ya sake wani yunƙuri, macijiya ta kafta masa wawan sara a gadon bayansa. Saboda tsananin zafi da azabar da Sarki Lazuwar ya ji, sai ya faɗi ƙasa yana nishin wahala. Nan fa zakunan da kurayen suka kama kafta masa sara gami da cizo da yakushi. Jikinsa duk ya zuba jini, jikinsa duk ya rine da jini. Nan fa masoyan Sarki Lazuwar suka cika da matuƙar farin ciki, har waɗansu suna zubar da hawaye saboda ganin halin da masoyansu ke. Shi kuwa Sarki Ladiyas da ke hakimce bisa karaga sai ya shiga ɓaɓɓaka dariyar mugunta har da ƙyaƙyatawa. Nan fa sauran 'yan majalisa da fadawa suka yi koyi da shi, al'amarin da sanya zuciyar Gimbiya Mashilira ta kare kenan har ƙwallon takaici ta zubo daga idanunta bisa ganin halin da masoyinta ke ciki. Tana tsoron kada ya rasa rayuwarsa, asirinta ya tonu a gane cewa tabbas ita mace ce ba badakare ba. Kawai sai ta goge hawayen da ke fuskarta. Daidai lokacin ne aka hango bawa Shamsal da sarkin yaƙi cikin jama'ar gari suna zubar da hawayen takaici da baƙin ciki bisa halin ganin da shugabansu ke ciki, wanda ko da yaushe in ya rasa rayuwarsa, wanda ko da yaushe yana iya rasa rayuwarsa. Lokacin da Sarki Lazuwar ya tsinci kansa tsakanin rayuwa da mutuwa, kuma ya tabbatar da cewa haƙiƙa a ko da yaushe zai iya rasa ransa, sai kawai ya fara amfani da zallar ƙarfin sihirin tsafi.
Amma sai da mana cewa tamkar ta'azzara miyagun halittun yake, domin sun kusan yage tufafin da ke jikin shi. Ko ina jikinsa jini ne ke zuba, jini na ɗibarsa, yana fa gani dishi-dishi. Kwatsam sai yaro Imran ya faɗo masa a zuciyar shi. Zuciyar ta raya masa cewa kawai ya nemi taimakon ubangijin yaro Imran, tunda dukkan wata dabara tashi ta ƙare. Ka san masu iya magana na cewa idan ka faɗa teku ko kaifin takobi aka miƙo maka sai ka riƙe domin tsira da rayuwarka. Tunda a halin yanzu ba wanda zai gane cewa ka nemi taimakon ubangijin yaro Imran. Sa'ad da sarki Lazuwar ya zo nan a tunanin shi, sai kawai ya ƙwala kabbara yana mai ambaton sunan Allah a cikin ransa ba tare da ya bayyana a waje ba. Dai lokacin ne ɗaya daga cikin zakokin ya wangame bakinsa da nufin ya cinye ɗan yatsansa na hannu. Kwatsam sai sarki Lazuwar ya kurma wawan ihu cikin wani irin zafin nama da ƙarfi na ban al'ajabi, ya kama wuyan zakin da hannayensa biyu ya murɗe masa wuya ƙarfin tsiya. Wuyan nasa ya ƙara ya karye, ji kake ruƙus ya sheƙa barzahu ko shura bai yi ba. Kawai sai sarki Lazuwar ya miƙe tsaye zumbur, aka sake wani sabon kallon kallo tsakaninsa da halittun. Nan take fara ta ruɗe da shewa. Magoya bayan sarki Lazuwar suka cika da matuƙar farin ciki bisa ganin gwaninsa a raye. Shi kuwa sarki Ladiyar sai fuskarsa ta murtuke, domin a iya tsawon rayuwarsa tunda ake wannan saka jarumai a cikin wannan ɗaki na duhu ba a taɓa samun jarumin da ya kashe dabba ɗaya ba. Daga can sai dukkan halittun suka sake afka sarki Lazuwar, aka rugunsume da sabon azababban yaƙi. A wannan karan sai ya zama duk wanda sarki Lazuwar ya gabza naushi daga cikin halittun sai kaga yayi sama tamkar an janye su da ƙugiya dan ya faɗo ƙasa tim, saboda naci da zafin nama irin na kurayen gami da zakoki haɗe da macizan, sai su miƙe tsaye zumbur su sake afka masa dukkan ƙarfinsu. Lokacin da sa'a ɗaya ta shuɗe, sai sarki Lazuwar ya kashe gaba ɗaya halittun, ya jefar da gawawakinsu a ƙasa. Dan fa filin fadar ya kaure da shewa gami da jinjina. Jama'a na mamaki irin wannan jarumtaka ta sarki Lazuwar, domin a tarihin gasar mutum ɗaya ne ya taɓa kashe miyagun halittun baki ɗaya. Ita kanta Gimbiya Mashilira da sarkin muridai da ke sanye da tufafin dakaru cikin ɓadda kama ba san sa'ad da murmushin farin ciki ya suɓuce mata ba, al'amarin da ya sanya zuciyar sarki Ladiyas ta ci gaba ta farfasa tamkar za ta ƙone. Ko da ganin samun wannan nasara sai sarki Lazuwar ya samu ko da ganin wannan gagarumar nasara da ya samu, sai sarkin yaƙi da zuciya umarci waɗansu dakaru mutum 50 suka je suka buɗe ƙofar ɗakin duhu, aka fito da sarki Lazuwar, likitoci suka shiga bashi taimakon gaggawa. Ana cikin wannan hali ne kwatsam ba zato babu tsammani sai aka hango waɗansu dakaru mutum 40 shirye cikin gagarumar shigar yaƙi. Sun taso ƙeyar yaro Imran da Hadima Kaji, an ɗaure hannayensu da ƙafafunsu da wani irin sasari na baƙin ƙarfe. A gefe guda kuwa matsafi Shamil ne tare da waɗansu malaman addinansu sanye da tufafi na bauta. Lokacin da ya zama na tarar da ke tsakanin su da karagar mulki ba ta wuce taku 10 ba, sai matsafi Shamlul ya zube ƙasa ya kwashi gaisuwa. Sannan ya dubi sarki Ladiyas yana mai sunkuyar da kansa ƙasa. Daga bisani ya buɗi baki cikin ladabi ya ce, "Ya shugaba na, haƙiƙa abin bauta ya ba da umarni a yanka waɗannan mutane biyu, mace da namiji, da suka shigo mana da wani sabon addini wai shi musulunci, kuma suka nemi su ja da hankalin jama'a zuwa kan addinin domin bijirewa bauta ga mai gurma gunki Zallas zai iya jefa wannan birni namu cikin musiba da bala'i." Sa'ad da sarki Ladiyas ya ji wannan batu daga bakin matsafi Shamil, sai zuciyarsa ta kama tafarfasa tamkar za ta ƙone. Ya tsani Hadima Khadija da yaro Imran. Kawai sai ya dubi Hadima Khadija da ke fuskar take rufe da rawani ya ce, "Ya ke baiwa Sharifat, haƙiƙa kin yaudare ni kuma kin ci amana ta da kika zo min da wani sabon addini a wannan birni. Kuma bincike da na gudanar bisa halar tsafi na ya tabbatar min da cewa kin daɗe kina bauta wani ubangiji a ɓoye sa'ad da kike zaune a cikin gidan sarauta, kafin da umarce ki ki koma zuwa ga sarkin kasuwa Sha'aran ki hidima a gare sa domin gano sirrukan dukiyarsa gami da abubuwan da ya mallaka." Sa'ad da mai girma Ladiyas ya zo nan a zancen shi, sai sarki Lazuwar da ke gefe guda likitoci na duba lafiyarsa ya cika da tsananin mamaki jin sarki Ladiyas ya faɗa ya ambaci Hadima Khadijat da suna baiwa Sharifat. Shin dama Hadima Khadijat ita ce baiwa Sharifat da na fito nema? Tabbas tsugunna bata ƙare ba, wai an saci ɗan ɓarawo. Hakika dole ne da sabon gumurzu domin ceto rayuwar Hadima Khadija da sarkin yaƙi Bawa Shamsal da Alinza Atil Liyal da ke cikin siffar bil'adama, tare da Gimbiya Mashilira da ke sanye da tufafin dakaru cikin ɓadda kama kuwa sai mamaki ya kama su. Ashe Hadima Khadijat ita ce baiwa Sharifat? Wannan shine fa masu iya magana na cewa rashin sani wai kwana kaza ta kwana akan dami. Ashe sarkin yaƙi Lazuwar na tare da Wadda yake nema bai sani ba har ya faɗa cikin wannan azaba a hannun Sarki Ladiyas. Bangaren jama'a kuwa, sa'ad da suka samu labarin cewa yaro Imran da yi wa matsafi Shamrul tambayoyi za a yanke masa hukuncin kisa, sai jama'a suka cincirindo a fadar, suka dinga tuttuɗowa daga ko'ina suna taruwa duk inda, domin a yau ne za su tantance shin tsakanin ubangijin wannan yaro Imran da matsafi Shamrul wane ne akan gaskiya. Sarki Ladiyas na kammala wannan batu sai sarkin yaƙi ya koma bisa sarkin yaƙi na kammala wannan batu sai ya koma bisa kan karagar mulkin sai hakimci. Kawai sai wani garjejen ƙato ya ɗauki yaro Imran ya ɗora shi akan wani zagayyen tudu a fadar, ya koma gefe guda ya ja ya tsaya. Sarki Ladiyas ya yi wa sarkin yaƙi da Rusi inkiya ta wutsiyar idanu da ke bashi umarni. Cikin dakewar zuciya gami da zafin nama, sarkin yaƙi da Rusi ya zare wata sharɓeɓiyar adda a gadon bayan shi, sannan ya durfafi inda yaro Imran yake domin ya datse masa wuya. Yayin da sarki Ladiyas, matsafi Shamrul da fadawa suka ga haka, sai suka bushe dariyar mugunta har da ƙyaƙyatawa. Jama'a kuwa da yawansu sai suka fara zubar da hawaye gami da baƙin ciki. Yayin da sarkin yaƙi ya isa inda yake, sai ɗaga addar tasa ya ɗora akan wuyan yaro Imran. Kwatsam ba zato ba tsammani sai aga wata kyakkyawar halitta ta keto daga sama fada ɗauke da waɗansu irin mutane guda biyu. Ba wani ba ne aljanin face aljani Hadimul Kaid ɗauke da matar sarki Ladiyas, wato Gimbiya Lamrat, da ita yarinya Shuraiba. Kafin kaifin addar sarkin yaƙi da Rusi ya ratsa wuyan yaro Imran, aljani Hadimul Kairi ya ɗauko ta farar kwalba mai ɗauke da wani irin koren ruwa ya watsa inda yaro Imran da Hadima Khadija suke. Take sarƙoƙin da suka ɗaure su suka narke, har addar da ke kan wuyan yaro Imran ta zagonye ta zama ruwa. Cikin matuƙar firgici sarkin yaƙi da sarki Ladiyas da sauran jama'a da ke fada suka ɗago da kansu sama cikin matuƙar al'ajabi da mamaki. Yaro Imran da Hadima Khadija, sarki Lazuwar, sarkin yaƙi da bawa Shamsal, Gimbiya Mashili da Alhaji da Atil Layal kuwa sai mamaki ya tunike su mara misaltuwa. Al'amarin aljani Hadimul Kairi kuwa ya sauka a tuba bisa kafafunsa. Dan fa aka fara kallon kallo tsakanin sarki Ladiyas da uwar gidansa Gimbiya Lamrat, matsafi Shamrul da yaro Imran, Hadima Khadija da sarkin yaƙi da Rusi. Cikin matuƙar ɓacin rai mai girma Ladiyas ya dubi uwar gidan shi Lamrat ya ce, "Ya uwar gidana, haƙiƙa shi ina dalilin zuwan ki wannan waje a cikin wannan yanayi?" Ko jin wannan batu daga bakin sarki Ladiyas, sai Gimbiya Lamrat ta tara numfashinta tana mai daka masa tsawa, ta dube shi cikin tsananin fushi ta ce, "Kai tsohon azzalumi kuma la'ananne, ka sani cewa a yau ne na ɗauki fansa jinin mai gidana da ka hallaka ni da ‘'yata Mashili, ni da ‘'yata Shuraiba. Ka sani cewa tsawon shekaru da ka shuɗe kana azabtar da jama'ar wannan birni na Istanbul, yau ƙarshen zaluncinka ya zo. A halin yanzu ni ba uwar gidanka ba ce, face abokiyar gabarka." Sai da mai girma Ladiyas ya ji wannan batu daga bakin Gimbiya Lamrat, sai zuciyarsa ta kama ta farfasa tamkar za ta faso ƙirjinsa ta fito waje. Lokacin da idanunsa suka kaɗa suka yi jawur, cikin kakkausan murya mai tare da tsantsar fushi ya ce, "Kai canki ya ke Lamrat, haƙiƙa kin tafka babban kuskure da har kika ganganci haɗa kai da maƙiyana domin ɗaukar fansa a kaina. A yau ne zan hukunta ki bisa laifin da kika aikata mini ke da ƴarki Shuraiba." Sa da sarki Ladiyas ya zo nan a zancensa, sai miƙe tsaye zummur da kan karagarsa ya yi wurgi da alkyabbarsa. Wata irin gagarumar shigar yaƙi mai matuƙar kwarjini ta bayyana a gaban a gare shi. Kawai sai da kowa wani tsalle daga inda yake yana sama, ya sanya hannayensa ya zare wata irin sharɓeɓiyar takobin sihiri ya jira a dab da inda Gimbiya Mashi Lamrat ke tsaye. Ko daga na hakan sai Shuraiba ta yi ta zare kwari da bakanta na ta yi shirin ko ta kwana. Sarkin Lazuwar kuwa duk jikinsa akwai manyan raunuka, amma sai wuf ya ƙwaci wata takobi a hannun wani badakare ya falfala da azababban gudu zuwa kan sarki yaƙi da Rusi. Hadima Khadija da yaro Imran kuwa suka ɗauki zuwa kan matsafi Shamrul suna masu ƙwala kabbara. Bawa Shamsal da sarkin yaƙi kuwa sai suka tare dakarun da ke fadar. Aljani Za'atul Layali kuwa sai girgiza, take siffarsa ta canza daga bil adama zuwa aljani. Kawai sai marawa mai gidansa sarki Lazuwar baya. A sannan ne Gimbiya Mashilida da ke sanye da tufafin dakaru ta buɗe fuskar ta bayyana a fili, kowa ya cika da mamaki. Sai ta koyi da aljani Za'atul Layal domin kaiwa masoyinta ɗauki. Lokaci guda ɓangarorin suka afka juna, aka kacame da azababban yaƙi mai matuƙar muni gami da ban tsoro. Hakika inda babu ƙasa nan ake gardama kokowa, domin karan maza sai jaruman duniya da suka ciri tuta a gumurzun shekara 1000, waɗanda komai tsani da uƙuba dandazon mayaƙa ba sa sa su gudu a filin yaƙi. Komai da ke zuciyar mutum idan ya ga yadda fada ta yamutse ta hargitse.
Da azababban yaƙi gami da karan batta, dole ne hankalinsa ya tashi. Dan fa jama'a suka ɗimoce, suka dinga guje-guje gami da ifice-ifice domin tsira da rayukansu. Haka ne aka ci gaba da wannan fafatawa. A wannan rana an yi gagarumin artabin da ba a taɓa yin kamar shi ba, a inda Gimbiya Lamrat suka samu nasarar hallaka Sarki Ladiyas ta hanyar sare masa wuya da takubbansu. Shi kuma matsafi Shamlul da yaro Imran ya samu nasarar ƙona shi da ƙarfin addu'o'i. Sarki Lazuwar kuwa suka samu gagarumin nasara akan halittun Sarki Lazuwar kuwa ya samu gagarumin nasara akan sarkin yaƙi da Rusi gami da sauran dakarun da ke fadar. Bayan an kammala dukkanin kashe mushrikai maƙiya Allah, sai fadar ta ruɗe da shewa gami da murna. Nan fa jama'a suka nuna goyon bayansu akan shiga addinin yaro Imran da Hadima Khadija. Ba tare da ɓata lokaci ba, yaro Imran ya karanta kalmar shahada, dukkanin jama'ar da ke fadar suka amsa. Hadda Gimbiya Lamrat da yarinya Shuraiba da jaruma da Gimbiya Mashilira ya sarkin muridai, sarkin yaƙi gami da bawa Shamsar, dukkanin suka shiga addinin musulunci. A sannan ne sarki Lazuwar ya bayyana abin da ya faru da shi a cikin ɗakin duhu lokacin da yake tsakanin rayuwa da mutuwa. Har ya nemi taimakon Ubangijin yaro Imran kuma ya samu nasara akan halittun da ke ciki. Dan fa kowa ya cika da mamaki ganin yadda Sarki Lazuwar ya nemi taimakon Ubangijin musulunci. Na fa farin ciki ya mamaye kowa, sai da aka kwana 7 a wannan birni na Istanbul kowa na jinyar jikinsa. Bayan an kammala ne aka rushe dukkanin gumaka gami da ababen bauta. Aka ɗora yaro Imran a matsayin sabon sarkin birnin Istanbul. Bawa Shamsal ya zama wazirinsa, kuma aka ɗaura auren Bawa Shamsal da Hadima Khadijat. Daga nan ne aka ɗingawa kuma zuwa can birnin Zawatul Ifdar, inda aka ɗaura auren Sarki Lazuwar da Gimbiya Mashilira. Bayan an tare da amarya Munira, bayan an ba wa Sarki Lazuwar labarin dukkan abin da ya faru ga magajin gari Yasiran da irin zaluncin da ya yi. Daga nan aka sake ɗungumawa, aljani Hadimul Kairi ya ɗauke su zuwa can birnin Muridai. Nan ma yaro Imran da Hadima Khadija suka karanta addu'o'i na musamman, kowa ya sha da jama'ar da ke birnin. Nan take siffofin su suka canza daga na muridai suka dawo ainihin su na siffar bil'adama. Farin ciki ya mamaye dukkan jama'ar da ke birnin. Nan fa farin ciki ya mamaye dukkanin nahiyoyin duniya baki ɗaya saboda bayyana addinin musulunci. Hasken musulunci ya mamaye ko'ina, kafirci ya rushe. Daga wannan rana ne Sarki Ladiyas ya kasance cikin daga wannan rana ne Sarki Lazuwar ya kasance cikin farin ciki dare da rana tare da amaryarsa Gimbiya Mashilira. Bayan waɗansu watanni ne Sarki Lazuwar ya samu haihu ya samu bayan waɗansu watanni ne Sarki Lazuwar ya samu matarsa ta samu juna biyu, kuma zuwa ƙarshen watanni 3 matar tasa ta samu haihuwa, ta haifa masa ‘'ya'ya guda biyu. Daga nan farin ciki ya ci gaba da mamaye ko'ina. To masu saurare, laifin daɗi ƙarewa, a nan muka kawo ƙarshen wannan ƙayataccen littafi na Sarautar Mutuwa, tun daga na ɗaya, na biyu har zuwa littafi na 12, wallafawar fitaccen marubuci Mansur Usman Sufi. Mun gode sosai da kulawarku da kuma bibiyar wannan ƙayataccen littafi na Sarautar Mutuwa. Ku tara da mu sai mun kawo muku wani ƙayataccen littafin gami da waɗansu daɗaɗan. Ku huta lafiya, ku danna subscribe a tashar Al'amuran Duniya TV domin samun sabbin shirye-shiryen mu. Ku huta lafiya.